A rahoton dai alal misali ya ambato jihar Oyo da ta kashe naira miliyan 63,000 wajen ginin gida na gwamnati. Kuma bayan Gombe ta ɓata naira miliyan 14,000 ta wannan fanni. Ita ma Bauchi ta rushe miliyan 1,000 har 16 da nufin inganta wurin baccin gwamnan nata. Sabo na rahoton dai a faɗan Nastura Ashiru da ke ta fafutukar inganta rayuwa cikin tarayyar Najeriya na nuna alamun karyewa ta shugabanci a jihohin ƙasar a halin yanzu.
'Yan siyasa na yaudarar mu da sunan addini, ɓangaranci ko ƙabilanci, ko su baka ɗan abin da bai kai ya kawo ba ka je ka yi zaɓe, ko kuma makauniyar siyasa ita ce ta makauniyar biyayya, ka ce kawai kai in dai jam'iyya kaza ce kaza to kai kana biyayya ga wannan abu da ta zo da shi, ko idan wani yayi kaza to mu ko me yayi muna tare da wannan abu. To wannan matsalar ita sa shugabannin ba za su yi abubuwa na gina ƙasa da raya ƙasa ba, sai su fi mai da hankalinsu kan abin da za su yi tara su samu, saboda suna kallon kawai kuɗi ne yake ba da zaɓe.
Karewar tsari kuma ƙoƙari na sace dukiya. Ana da ya zargin ita kanta Abuja da nuna alamu na kau da kai cikin wandakar gwamnonin. Duk da cewa dai zarar tallafin man fetur na zama na kan gaba cikin bakin jini ga gwamnatin ta Tinubu. Shugaban ƙasar ya kau da kai bisa yadda ake kisan kuɗin zarar tallafin a jihohi. To sai dai kuma tarnaƙi cikin kundin tsarin mulki na ƙasar a faɗar Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki na fadar shugaban ƙasar. Shi ya saka Abuja kasa tsawata gwamnonin da ke wanda ƙara dukiyar al'umma.
Babu wanda yake da ikon ya ce ga yanda za su kashe kuɗinsu. Abin da kawai gwamnatin tarayya ko shi shugaban ƙasa zai iya yi shine nusarwa da kuma ba da shawara. Wanda kuma ina mai tabbatar maka da cewa waɗannan al'amura a shugaban ƙasa yana matuƙar ƙoƙarinsa, musamman akan ƙoƙarin a taimaki talakawa. Kamar yadda ya sha faɗa cewa ya ɗauki wannan mataki na cire tallafin mai domin a samarwa jihohi mafita, domin kafin zuwan wannan gwamnati jihohi da yawa ba su ma iya biyan albashi, balle kuma su samu kuɗin yin ayyuka.
Kuɗi na ayyuka ko kuma kuɗin sawa a buhu. Akalla gwamnoni 10 ne dai hukumar yaƙar hancin EFCC ta ce ta ƙaddamar da bincike kansu a yanzu. Sakamakon yadda suke rawa da kila ma juyi da kuɗaɗen al'umma. Kuɗin shigar jihar ta Gombe dai alal misali ya ƙaru daga naira miliyan dubu kusan bakwai a watan Mayu na shekara ta 2023 ya zuwa naira miliyan 24,000 a duk wata ya zuwa watan Yuni na jiya. Ismail Ubade na zaman kakakin gwamnan Gombe ya kuma a cikin jihohin da rahoton ya ambata.
Buƙatar a yi wannan aikin ne ta taso kuma aka yi shi, a ko in ce ake yin sa. Kuma kafin a yi shi kansa gwamna ko gwamnatinsa ita ta bayyana cewa ga aikin da ta sa a gaba za ta yi, za a gyaran wato government house tare da faɗaɗa shi da kuma sake wasu gine-gine a ciki. Kuma hakan ba an yi shi ne ko don an watsar da wasu ayyuka ba a yanzu hakan nan ana yin manya-manyan kasuwanni na duniya, wato kasuwar hatsi ta duniya da kasuwar dabbobi da mayanka ta zamani da duka, sabida tabbatar al'umma suna samun hanyoyin ƙarin tattalin arzikinsu.
Ana dai ta'allaka fushi cikin gidan talakawan tarayyar Najeriya daga wata halin bera a matakai daban-daban na masu mulki na ƙasar a lokaci mai nisa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.